La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. A ɓangaren Rumaisa kuwa, a zamanta da Muhsin za mu iya zama ne na mutunta juna, babu laifi, kowa yana ƙoƙarin kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Tsakaninta da matarsa ne dai babu ruwan kowa da kowa. Sam ta hana su Hanifa zuwa inda Rumaisa take. Ita kuma da ta ga haka sai ta kama kanta, babu ruwanta da su. Yau ta tashi cike da ɗoki kan cewar Muhsin tun jiya ya faɗa mata cewar ta shirya zai kai ta gida domin ta yi musu bankwana. Jibi ne jirgin su zai ɗaga zuwa Cyprus. Da wuri ta gama shirinta ta zauna kawai tana jiran sa. Dan uwar gidan ce da girki, to a wurinta ya kwana. Tana zaune a falo ya shigo. "Ah, anya baki mafarkin gidan nan ba kuwa? Ni fa zuwa na yi na tashe ki ki shirya. Ashe ma ke yau ko bacci baki yi ba?" Ya faɗa da sigar zolaya. Cikin dariya take faɗin, "Wallahi kamar ka sani, daren jiya sai na ga yayi tsayi sosai. Na matsi gari ya waye." "To ai gashi ya waye, sai ki tashi mu tafi ko?" Haka suka fito, shi yana gaba ita kuma tana bin sa a baya. A falon ƙasa suka samu Hanifa tana game a wayar mamanta, ita kaɗai ce zaune. Ganin su ya saka ta tasowa da murna ta tace, "Abba, fita za ku yi? Baki gaishe da antinki ba." Ya faɗa yana nuna mata Rumaisa. Waige ta fara yi, ganin babu kowa ta ce, "Anti, ina kwana?" Murmushin Rumaisa ta yi don ta fahimci tana tsoron mamanta ta gani ne. "Lafiya lau Hanifa, ina siyaya?" "Suna bacci ba su tashi ba. Anti, zan bi ki inda zaki je." Kallon Muhsin ta yi ta ce, "Kajoyi za ta bi mu. Wannan tsakaninku ne. Idan zaki tafi da ita ni babu ruwana." Mai da kallonta ta yi ga Hanifa ta ce, "Je ki ɗauko mayafinki." "A'a anti, kawai mu tafi a haka. Kin ga ina da hula, idan na shiga mamanmu ba za ta bar ni in fito ba." "To ai dole sai kin sanar mata kafin mu tafi. Idan ta neme ki ta rasa fa?" "A'a kin ga bar ta kawai, tunda tana so ai sai in dawo tare da ita." A ɓangaren Ma'aisun kuwa yayi iyakar ƙoƙarinsa don ganin ya samu hanyar da zai dakushe su Hajiya Sauda. Duk da ɓoye yake komai, bai bari Mira ta sani ba. Takanas ya tura wani masinja zuwa Niger. Ya dai tsara masa duk wani plan da zai kai shi ga shiga gidan Hajiya Sauda. A garage ɗin da ya sauka Allah ya gajarce masa wahala, don kuwa yana fitowa mota sai ga Maryam ta nufo shi, fuskar ta duk ya kumbura saboda tsabar kuka. Ta ce, "Bawan Allah, ka taimake ni ka biya min kuɗin mota kafin su kama ni." Tsayawa yana kallanta don shi yarinyar san bai yarda da ita ba. Duba ga zamanin da muke ciki, taimako wuya gare shi. Juyawa ta yi za ta wuce, sai kuma ya ga ai ya kamata ya ji matsalarta, saboda haka ya ce, "Baiwar Allah." Juyawa ta dube shi, "Ina ne garin naku?" Bidda ta bashi amsa. "To me ya kawo ki nan garin da har kika rasa kuɗin mota, kuma su wane ne za su kama ki?" "Bawan Allah, ka zo mu zagaya bayan can, zan baka labari." Duk da tsoron da yake ji a cikin ransa, amma hakan bai hana shi bin bayan ta ba. Daga bayan shagon wata mai siyar da abinci suka tsaya, sai da ta share hawayenta kafin ta fara bashi labarinta. Tun daga lokacin da ta bawa ta je wa iyayensu da ta yi aikatau, tare da nuna musu roman karatun da za su samu a kyauta, har kawo su gidan Hajiya Sauda da kuma irin abubuwan da suke aikatawa. Ta karasa da faɗin, "Yanzu haka ‘yar uwar tawa ta faɗa cikin harkar gadan-gadan, don tuni an bar gidan da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da ya faɗa kenan saboda ƙara gasgata maganar ubangidansa wato Muhsin. Kenan dukkan abin da ya faɗa masa da gaske ne. Kallon Maryam ya ce, "Kina so ki tseratar da rayuwarki?" Kai ta ɗaga masa. "To kin ga ni sunana Ahmad, kuma ba a garin nan nake ba, kamar yadda kika gani saukata daga mota kenan. Zan taimaka miki na kubatar da ke, amma sai idan kin yarda zaki koma gidan uwar gijiyarki." Da sauri ta kalle shi ta girgiza kai. "A'a, ba zan taɓa komawa ba. Yanzu ma na daɗe ina neman hanyar guduwa, sai yau ne Allah ya bani sa'a, saboda Hajiya ta yi tafiya bata nan, ita kuma wacce aka barwa kula da mu yau kwanan ta biyu bata gidan. Tunda wata Hajiya ta zo ta ɗauke ta ban sake ganin ta ba. Yau na shiga ɗakin ta ina dube-dube, sai Allah ya nuna min inda suke aje katin da suke baka idan zaka shigo gidan, sai ka nuna wa masu tsaron gidan tukunna, haka ma idan zaka fita sai ka nuna. Shine na ɗauka ina nuna musu suka bar ni na fito. To taya kake tunanin zan koma? Yauwa, yanzu ina katin yake?" Tura hannunta ta yi a cikin aljihun wandonta ta ciro ta nuna masa. "Kinga yanzu adana katin zaki yi a hannunki kawai. Yanzu zaki koma ne kamar dama can ba guduwa kika yi ba. Sai ki saki jikinki da kyau. Idan ita Bintan ta dawo ko Hajiya, sai ki samu ki ji inda aka kai yar uwarki. Zan baki wannan wayar tawa ki riƙe a hannunki, kar ki yarda wani ya san da zamanta. Zan riƙa kiranki ina jin idan an samu wani labari.
Daga lokacin da 'yar uwarki ta dawo, ni kuma zan taimake ku na kai ku har garin ku. Zan kuma tabbatar wani abin bai same ku ba. Bawan Allah, da zaka taimake ni kawai na koma gida shi yafi. Baka san wace ce Hajiya Sauda ba, shi'uma ce ta gasken gaske, suna da ɗaurin gindin manyan mutane. Kawar da mutum a gare ta ba wani abu ba ne mai wahala. Kar ka jefa kanka cikin matsalar da ba za ka iya fita ba. Murmushi yayi mata tare da faɗin, zaki iya kira na da Awwal. Kar ki damu da ɗaurin gindinta. Yayana da kike gani jami'in kare haƙƙin ɗan adam ne. Wurinsa zan yi handling. Ina tabbatar miki da cewa sai ya kwato muku haƙƙinku. Ke dai kawai ki bani haɗin kai. Shikenan, na yarda da kai, kuma ina jin mafitar da muka daɗe muna roƙa ne akan Allah ya kawo mana shine ya haɗa ni da kai. Yanzu zan koma gidan kamar yadda kace. A'a, kin ga dama ni a hotel zan sauka. Ina ga kawai mu je mu nemi Napep, idan na ajiye ki sai na wuce masauki na. A wannan unguwa ne? Nan ta faɗa masa unguwar, ya ce okay, tashi mu tafi. Haka suka shiga Napep, nesa da gidansu ta ce ya ajiye ta, har ta fita ya miƙa mata wayarsa ya ce gata, na san dai kin san yadda ake ɗaga kira ko? Kanta ta ɗaga masa, yawwa to ki bar ta a jikinki dan na saka miki ita a silent. Idan na kira ki san yadda zaki yi ki ɓuya. Kuma dukkan wani abu da zai faru yanzu a gidan ina buƙatar sani, kin ji? Wanne ne gidan a nan? Da hannu ta nuna masa, ya ce okay shikenan ƙanwata, ki kula sosai kin ji? Komai ya kusan zuwa ƙarshe. Godiya sosai ta yi masa ta wuce. Bayan ya sauka a hotel ɗin da Mu'aisin ya yi masa booking, sai da ya huta ya yi sallah tukunna, sannan ya kira Mu'aisin ya bashi wannan zazzafan albishir. Yana ɗagawa kuwa ya fara zayyana masa, masha Allah, abin da Mu'aisin ya faɗa kenan. Tabbas wannan karan ƙarshen su ya zo ita da magoya bayanta. Yanzu abin da nake so da kai Awwal, ka yi ƙoƙari ita wannan Bintan da alama ita ce ta hannun damanta, ka yi amfani da salon soyayya ka shiga jikinta. Kar ka tuntuɓi yarinyar yanzu, ka bari sai bayan kwana 2. Ka san yadda za ta yi ta haɗa ka da Binta ka shiga jikinta don tatsan sirrukan Hajiya Sauda. Sai dai fa ka yi komai cikin kulawa. Zan yi ƙoƙarin ganin na tayar mata da hankali a nan ta yadda ba za ta yi tunanin dawowa ba. Akwai tunanin da nake yi, bai kamata kai tsaye mu dakatar da harƙallolinta ba. Gara mu fara saka mata ciwon zuciya ta hanyar raba ta da dukkan wata kadara da take takamar ta mallaka. Kaga sai mu yi amfani da su mu maida duka yaran da ta lalata wa rayuwa gidansu tare da wani kasafi daga cikin abin da muka kwamushe mata. Hakan yayi ranka ya daɗe, amma ta yaya duk wannan zai kasance? Kar ka damu Awwal, duk ina nan ina shiryawa. Akwai wata baƙuwarta wadda ban yarda da ita ba, so na fara bibiyar ta ita ma, na kuma gano wani saurayi da take zuwa gurinsa da kuma wani gida a nan Tudun Wada. Abin da ban gane ba shine gidan na maza ne koko na mata? Ina nan dai ina bincike. Allah ya yi mana jagora. Zan turo maka da kuɗi zuwa anjima saboda zirga-zirgar ka zai ƙaru. To shikenan ranka ya daɗe, na gode sosai, sai na ji ka. Sosai Ammi ta yi murna da ganin yadda Rumaisa ta sauya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ta samu kwanciyar hankali. Sai kallon ta take yi, gani irin kallon da Ammi take yi mata ya saka ta rufe ido tana dariya. Kai Ammi, wannan kallo kamar baki sanni ba. Rumaisa, aure daraja ne da shi. Kin ganki kuwa? Alhamdulillah, hankali na ya dan kwanta. Na tabbatar kina cikin kwanciyar hankali. Ammi kenan, ina matar yaya? Wai Mira? Ai tana gidansu. Kin san halin yayan naki, baya barin ta shigowa nan. Amma ai zaki je ku gaisa ko? Zaro idanu ta yi tana dafe ƙirji. Me sai ka ce na faɗa miki wani abun tsoro? Ammi, gaskiya ba zan iya zuwa wurin ta ba. Ina jin kunyar aure mata miji da na yi. Hararta Ammi ta yi ta ce, ki gyara kalamanki, kika dai auri saurayinta ko? Mijinta kam ai yayanki ne, kuma na san ba ta da matsala, ta ma manta da an yi hakan. Duk da haka dai Ammi, wallahi ba zan iya kallon ta ba. Shikenan aikin san dai Ma'aisin ba zai ji daɗi ki zo gidan nan baki je kun gaisa ba ko? Ammi, ai zan kai har dare. Na san kuma zai shigo kafin na tafi. Okay, to ki je ki gaida mamanku. Har da fuskar Rumaisa ta yi ta ce, dama muna da wata mama ne Ammi, gidanku. Ammi ta yi mata daƙuwa. To matar ubanki tunda kin fi gane hakan. Gaskiya Ammi, ni dai ba zan iya da wulakancin su ba. Idan na je ni na kai kaina ai. Ai ko dole ki tafi. Ki kira Nawara da Hanifa. Na san suna nan waje suna wasa. Kin san halin auta, idan ta samu abokiyar yi sai su raka ki. Ai ba zama zaki yi ba, kawai gaisawa zaki yi ki dawo. Ba dan ranta ya so ba, dole ta ja su Hanifa suka tafi. Da sallama ta shiga. Ta kuwa yi sa'a Hajiya Sauda na zaune a falo. Zaunawa ta tare da faɗin, mama ina wuni? A wulakance ta ce lafiya, yau matar shige ce a gidan namu? Wani irin Rumaisa ta ji a ranta, duk da ta san cewar dole ne za a yi mata wannan goron, sai dai ba ta yi tunani a gidan ba, don haka ta yi murmushi kawai ta ce, mun same ku lafiya? Sisirfai da fa, dama na san banza ba ta kai kusu kasuwa. Ki ce turo ki aka yi ki ga wani hali ƴata take ciki ko? To a hirɗinku, dama na san ƙulle-ƙullen Zainabu ne fasa auren nan, shine ta ce ki zo ki duba ko? To tana nan lafiya, babu abin da ya same ta, ita ma kwanan nan za ku ji aurenta insha Allah. Allah sarki mama, ai ko zan fi kowa murna idan har ta samu miji ta yi Aure. Rayuwar nan ai ba zai yi haka ba. Kama baki Hajiya Sauda ta yi tana faɗin, yau na ji abin da ya ishe ni, ke ce har kike zancen ya kamata ta yi aure? Gara ita ma auren so za ta yi ba na cushe ba. Wata na gama uwarta fita ta yi neman alfarmar a aure ta. Eh wallahi mama, haka ne fa, ta kuma yi sa'a ta nema a gidan ƙwarai. Kin ganni nan hankali na kwance yake, na iyaye na a kwance. Dama na zo ne na yi miki sallama, kin san mijin nawa ba a nan za mu zauna ba. To jibi ne jirgin mu zai ɗaga. Dan Allah a yafi juna. Na so na ga 'yar uwata dan mu yi sallama ita ma. Ke ce baƙuwar zuwa wata ƙasar, kafin ki tafi Khadija ta riga ki zuwa, Rufaida ma ta je sau ba adadi. Ke da baki taɓa fita ba shi yasa kike rawar kafa. In dai namiji ne ga ki gashi nan, ballantana kuma tusa masa aka yi. Ganin dai Hajiya Sauda ta ɗau zafi da yawa, sai Rufaida ta ce, auta tashi mu tafi. Raka su ta yi da harara. A hanyar komawa sashen su Ammi, Nawara ta ce, ba za mu je ki gaida Anti Mira ba? Kin ga auta ba yanzu ba, dan Allah ki zo mu tafi. Wallahi har yau fa ba mu ganta ba, Ammi ta hana mu zuwa. Kin ga idan ke ce kika tafi da mu ai ba za ta yi faɗa ba ko? Shikenan mu tafi. Mira na bedroom ɗinta na gyaran kaya. Ta dinga jiyo nokin. Tasowa ta yi ta ce waye? Kasa magana Rumaisa ta yi, sai Nawara ta ce anti mu ne. Ah, autar Ammi ce yau a gidan namu. Tana budewa suka haɗa idanu da Rumaisa. Cike da murna ta ce la anti Rumaisa, ashe tare kuke. Cike da jin kunya ta ce eh wallahi. To bismillah ku shigo mana. Bin bayanta suka yi har cikin falon. Sai da suka gaisa kafin ta kawo musu ruwa da lemo. Anti, me zan dafa muku? Yau na tashi bana jin yin girki ne, shi yasa ban dafa komai ba. Kai, to me kika baiwa yayan nawa ya ci? Kar dai bar mana shi kike yi da yunwa. Dariya kawai ta yi, san bata gane Hanifa ba. Sai ta ce Anti Mira, baban mu ya ce zaki zo gidanmu, me yasa baki zo ba? Kai, wai Hanifa ce? Kut, na ga kin zama wata katuwa. Me Anti Rumaisa take baki kika yi wannan girman haka? Dariya ta yi ta ce kullum sai mun yi zancen ki da siyaya. To ai yanzu ga Anti Rumaisa nan ta zo a madadina ko? Nawara ku tafi ku yi wasa, cewar Rumaisa. Basu musa ba kuwa suka tashi suka ba su wuri. Dawo da hankalinta ta yi kan Mira cikin sanyin murya ta ce Mira, kunyar ki nake ji. Ban san wani irin kallo kike yi min ni da Ammi ba. Na san ba mu kyauta miki ba. Rana tsaka mun raba ki da Muhsin. Dan Allah ki yi haƙuri. Haba Anti Rumaisa, wani ai baya auren mijin wani. Allah ya yi Muhsin mijinki ne, ni kuma sai ya musanya min da yaya. Kawai fatan da za mu yi Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a gare mu dukkaninmu. Amin amin Mira, na gode sosai. Dama na zo muku sallama ne, jibi za mu wuce. To masha Allah, Allah ya kai ku lafiya, ya ba da sa'ar abin da aka je nema. Bara na ɗora muku abincin shaf shaf. A'a wallahi kar ki damu, a gida fa muke. Kar yayi ya ce mun wahalar masa da mata. Kai Anti Mira, wani irin wahala, bai ma daɗe da fita ba. Na zata ko kun haɗu a hanya ne. A'a, da yake mun shiga gaida mama ne. Rufi kam abin duniya ya dame ta, ta rasa abin da ke yi mata daɗi. Tana so ta sanar da Hajiya Sauda abin da Laura ta yi mata, amma wata zuciyar na gargaɗinta akan haka. Ƙarar da wayarta ta yi ne ya saka ta kai hannu ta ɗaga. Shiru ta yi tana sauraron sa. Haba Rufaida, ina ta kiran wayarki amma kin ki ɗaga? Shine kawai abin da ta faɗa. Dama na kira ne na jiya jikinki. Idan dai har mace ce ta yi naƙudar ka kuma kana tausayinta, to kar ka sake kira na domin na tsane ka, kuma ba zan taɓa yafe maka irin cutarwar da ka yi min ba. Haba Rufaida, ki saurare ni mana. Tun jiya tunanin abin da na aikata miki ya ki barin zuciyata. Na san ban kyauta ba, amma ki yi min adalci. Duk namijin da ya ga abin da na gani dole ne zai fita hayyacinsa. Ni kaina ba da son raina na yi miki hakan ba, zuciya ce ta rinjaye ni. Shikenan na ji, kana so na yafe maka? Da sauri ya ce eh, yawwa, to ina so ka faɗa min a ina ka samu wannan bidiyo ɗin. Shiru yayi kamar mai nazari, zuwa can kuma sai ya ce faɗa miki bai da wani amfani yanzu, tunda dai abin da ya faru ya riga da ya faru. Sai dai ki sani bidiyon ba ni kaɗai ba ne mallakinsa, ban san me zai iya faruwa ba idan ya fita. Kai da waye? Ya ce Rufaida kenan. Me yasa wai kike so a dole sai kin ji ko da waye? Shikenan ba sai na ji ba, dan Allah daga yau kar ka sake kira na, saboda a yanzu idan akwai abin da na tsana to kai ne. Kai ne wanda ya yi min kutse ga cikar burina, ka raba ni da abu mafi daraja a rayuwata. Saboda haka bana fatan na sake ganin ka har abada. Dariya ya fashe da ita ya ce lallai kan baki da hankali. A yanzu idan akwai mutumin da kike buƙata a rayuwarki to ni ne. Saboda haka mun haɗu ne ba saboda mu rabu ba. Ina faɗa miki zan kira ki duk lokacin da na so, na kuma ganki a lokacin da nake so. Idan ba haka ba kuma kin san me zai faru. Yana gama faɗin hakan ya kashe wayarsa. Kuka ne ya kubuce wa Rufaida. Me yake nufi to? Zai maida ta dadiransa kenan ko me? Wallahi ba zai yiwu ba. Ko me zai faru sai dai ya faru. Ba za ta sake bari ya ganta ba ma, ballantana har Ya aikata abin da yake so. Kamar yadda Ahmad suka tsara kuwa, yayi nasarar samun lambar Binta tare da taimakon Maryam. Yau ya tsara zai kira ta, don haka sai da ya bari dare yayi tukunna. Sannan ya danna mata kira har ta ƙara ringin ɗin ba a ɗaga ba. Sake kira yayi a karo na biyu, shi ma sai da ya kusa katsewa tukunna ta ɗaga. Da wa nake magana? Abin da ta ce kenan tana ɗaga wayar. Don Allah mai wayar fa? Kamar ya mai wayar? Ni ce mai wayar ai, wani abun ne? Okay, sorry dan Allah. Ina neman lambar wani abokina ne, ina tunanin ko na yi mistake ne. Okay, ta faɗa tana shirin datse kiran. Da sauri ya ce, dan Allah ko zan iya sanin wace ce? Malam, ka kira wrong number. Shikenan kuma meye naka sai ka san wace ce? Dariya Ahmad ya ce, kika sani ko rabo ne ya saka ni mistake ɗin? Ni dai suna na Ahmad, kuma gaskiya ba zan ɓoye miki ba, muryar ki ta shige ni sosai. Hakan ya kwaɗaita min son ganin mamallakiyar muryar, dan na san a yadda wannan murya take da daɗi, dole ne mai ita ta kasance kyakkyawa. Murmushi Binta ta yi ta ce, to na gode, me zai hana idan kana buƙatar hakan? Sai dai mai wannan muryar zaman kuɗi take yi, ba dan karkace ba da kirki ba, da sai na ce muryar da ka saurara ma sai ka biya kuɗinta. Ya ce, idan ma haka kika faɗa ai baki laifi ba, don kuwa ta cancanci na biya ɗin. Yanzu zaki turo min da account number ki sai na saka miki kuɗin ko? Wani fari Binta ta yi da idanuwanta kamar yana gabanta ta ce, lallai da alama a shirye kake da ganin fuskar Binta. Ah, masha Allah, sunanki kenan, sunan mai daɗi kuwa. Ni ina zaune ne a garin Niger, kefa? Ni ma haka, kai amma na yi murna da haka, yanzu ya za a yi mu haɗu? Eh to, haɗuwa ai ba wani damuwa ba ne, kana da gidan da zan same ka ne koko a hotel za mu haɗu? Shiru Ahmad ya yi zuwa can ya ce, ba zai yiwu na zo gidanku ba? A'a, ba zai yiwu ba gaskiya. Ok, to babu damuwa, zan tura miki da hotel ɗin da zaki same ni. Da haka Ahmad ya fara soyayya da Binta. Za ta zo har hotel ɗinsa ta same shi cikin shiga ta baɗala, amma ko hannunta bai taɓa kuskuren riƙewa ba. Kuma idan ta tashi tafiya haka zai jiƙa ta da kuɗi. Abin da yake ba Binta mamaki kenan, ita ta rasa gane kansa, gashi har ga Allah Ahmad yana burge ta dan yana da kyau sosai ga kuma tsafta. Ba ta da burin da ya wuce su yi making love, amma ta fahimci kamar ba abin da ke gabansa ba kenan. Don haka yau ta yi ƙudurin ko ma menene ba za ta dawo haka ba. Don haka ta yi shirin ta cikin wasu ɗamammun riga da wando, komai na jikinta sai da ya bayyana. A baya ta ɗora a sama, sannan ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Sai ta shiga sashen su Maryam ta bar mata saƙo kafin ta fita. Ita dai Maryam da ido kawai take binta, bata tsaya ko ina ba sai a hotel ɗin. A bakin ɗakinsa ta tsaya ta yi knocking. Lokacin yana kwance ta yi knocking ɗin, dan ya san babu mai zuwa wurinsa sai ita. Gashi ko bai neme ta ba takan zo da kanta, wanda ya bar hakan a matsayin kuɗin da ta ga yana jiƙa ta da su. Tun kafin ya buɗe ƙofar ta cire a bayar jikinta, ta bar riga da wando. Yana buɗewa kuwa ta faɗa jikinsa. Wani irin shock Ahmad ya ji, da sauri ya fara ambaton sunan Allah cikin zuciyarsa don gujewa sharrin sheɗan, dan ya san idan bai yi hankali ba zai iya faɗawa tarkonta. Dan kuwa Binta mace ce har mace. Ganin kamar ta saka shi fita nutsuwarsa yasa ta sake kankame shi. Rinsa idanuwansa yayi cike da mutuwar jiki ya ce, me kike yi haka Binta? Cikin sigar shagaba tace, haba Ahmad, wai ko dai baka da lafiya ne? To me amfanin zuwan da nake yi kullum sai dai kawai ka cika ni da hirar banza. Gaskiya ni dai na gaji. Ture ta yi daga jikinsa ya faɗa ban ɗaki, ya rare a cikin ban ɗakin kafin ya fito. Ko da ya fito abin da ya same ta tana yi ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya furta da ƙarfi kenan ya ce, Binta, me kike yi haka? Kin kuwa san hukuncin masturbation a musulunci? Kin san irin laifin da kike tarawa kanki kuwa? Kallonsa ta yi tare da faɗin, Ahmad, to ka taimake ni mana, kai ne ka ki bani haɗin kai. Ba ni da wata mafita da ya wuce hakan, dole ne na sama wa kaina mafita. Yace, Binta, ni da aure nake son ki, saboda haka ba zan iya wani mummunar mu'amala da ke ba. Ki tashi ki suturta jikinki, za mu yi magana, ina dawowa. Fita yayi ya bar mata ɗakin, sai da ya ɗauki lokaci mai tsayi ya tabbatar komai take yi dai yanzu ta gama kafin ya shigo. A zaune ya same ta tayi tagumi, ya zauna a bakin gadon shi ma, ya fara yi mata faɗa mai haɗe da nasiha. Binta, ko da nace ina son ki ba wai saboda na yi lalata da ke ba ne, hasali ma ban san cewar haka kike ba. Na tsorata da ke Binta, bala'in da kike aikatawa wallahi ta lala ne Ubangiji yayi miki, ko dai ki tuba ko kuma ya kama ki a lokacin da baki yi tunani ba. Duk duniya bayan shirka babu abin da ya fi zina yawan zunubi. Zina fa Allah ya gargaɗe mu akan kar mu kusance ta, ba fa kar mu aikata ba, amma kika sa kafa kika take, shi yasa kika hana ni zuwa gidanku. Yanzu kina tunanin kin yi wa iyayenki adalci kenan? Kin ci amanar Ubangijin da ya halicce ki, kin ci amanar iyayen da suka yi wahalar rainanki. Shin kin taɓa tunanin ya rayuwarki za ta kasance a nan gaba? Idan Allah ya ga dama sai ya ɗauki ranki a lokacin da kike tsaka da aikata saɓanki. Saboda haka kina da lokacin da zaki tuba ki gyara lahirarki, dan baya shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Shi mai yawan gafara ne, sai kiga ya Yafe miki. Idan ma buƙatuwa ne ke saka ki aikata hakan, sai ki yi aure. Share hawayenta ta yi ta ce, "Bana cikin masu rabon samun wannan rahamar, Ahmad. Ka bar ni kawai, a haka aka gina rayuwata, Ahmad. Ni da kake gani tamkar baiwa nake a yanda aka yi. Ni da kake gani tamkar baiwa nake sai yadda aka yi da ni. Idan an ga dama a tura ni wurin mata, wani lokacin kuma wurin maza. Abin da kai ce ma kuma duk wanda za a kai ni gare su, idan mace ce zaka ga ta yi sa'ar mahaifiyata ko kuma ta girme ni. Idan mazan ne kuwa, wani ma ya yi jika da ni. Kai ne saurayi matashi na farko wanda zan ce ni ce na kawo kaina gare ka don son raina, amma sauran sai dai su yi oda a tura musu ne. Rayuwar da nake yi tamkar rayuwar dabbobi ne, Ahmad. Don Allah ka bar ni, ba zan taɓa shiryuwa ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin ji ki zo.